Fa'ida ta biyu ita ce an daifi Ibrahim idh dakhalu alaihi, yayin da suka shiga masa. Malamai suka ce ganin su kawai yayi ba sallama, sai da suka shigo ne kafin daga baya sai suka yi sallama, shi yasa ya ji tsoro, saboda ba haka aka saba yi ba. Mala'iku ne suke da damar su yi wannan, kai ba za ka zo kai iz dakhalu alaihi ba. Kar ka ji an ce wannan ayan, ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu. Idan kai ka zo to ba za a ce iz dakhalu ba, sai dai iz sallamu qabla an yadkhulu, sai dai kai sallama kafin ka shiga. Ba wai sai da kashi sai da suka shiga ne sai suka yi sallama. Kaga ai dole ya ji tsoro. Kuma kowa ya san gidan annabawa akwai discipline. Irin wannan ne yasa Annabi Musa da mala'ikan mutuwa ya shigo gidansa, kawai ya gan shi ba sallama sai ya gaura masa mari, sai da idonsa ya faɗi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda gidansu ba za su bari haka kawai kowa ya zo ya shiga ba sallama. Da sahabbai suna wa annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, kar ku sake shiga gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai idan an ba ku izini aka shishe ku shigo, shi ma akan cin abinci, shi ma kuna gama ci ku tashi ku tafi. To shi ma nan annabi Ibrahimu kaga shiga suka yi, mala'iku ne. Karka ce aikin mala'ika kai ma ya shafe ka, wannan bai shafe ka ba. An fahimta? Faƙalu salaman, sai suka ce salam. A cikin suratu Hud da kuma suratu Dhariyat akwai amsarsa, ƙala salam. Shi sai su sai suka ce salaman, shi kuma ya ce salam. Takadirin salaman shine ko ya zama mansubun ne alal maf'uliyya, an gane ma'anarsa kenan, alqaina alaika salaman ko nulki salaman alaika, ko kuma ya zama maf'ulun mutlaq ne, nusallimu alaika salaman, suna su kenan. Shi kuma da ya zo sai ce salam, shi sai kawo mubtada ko kuma khabar, ma'anarsa salamun alaikum ko alaikum salam. Kun gane ko? Shi yasa malamai suka ce da nasa da nasu wanne ne fi cika? Su sun ce salaman, shi kuma ya ce salamun, to nasa ya fi cika. An fahimta? Saboda nasa ya fi kama da yadda ake sallama, assalamu, ai haka ake farawa, ba salaman ba. To amma za mu zo mu ji cewa ko ya halatta a yi sallama da haka, ka yanke ka ce salam. Mu sani dai fa'ida ce mai muhimmanci a musulunci yin sallama. Shi yasa ko mala'ika ya zo gida sai ya yi sallama, ballantana kai mutum. Kaga mala'ika bayi da hukunce-hukunce irin na ɗan adam, bai da takalifi irin na ɗan adam. Mala'ika don ya zo ya ga gidanka, ya ga matanka, ya ga wane ne shi, wannan duk bai shafe shi ba. Amma ɗan adam yana da irin wannan. To idan mala'iku ma da suka zo sai da suka yi sallama, to ya kuma ɗan adam idan ya je gida? Ubangiji maɗaukakin sarki shi ma da zai yi magana da 'yan aljanna sai da ya musu sallama, salamun qaulan min rabbir rahim. Haka duk wanda zai yi magana ya fara da sallama, duk wanda ya je ziyara ya fara da sallama, duk wanda ya haɗu da wani ya masa sallama. Wannan shine tarbiyyar addinin musulunci. Sallama a cikin addinin musulunci ƙofa ce take buɗe akan dukkan al'amura na musulmi. In dai an haɗu, wani ya haɗu da wani ko wani ya je wajen wani, to a yi sallama. Shine ma'anar ifsha'us salam. Inda ba don muhimmancin wannan ba, Allah da ba zai kama mana labarin sallama har ya maimaita sau uku ba. Da sai ce mana baki sun zo, ai kai ma ka san za a yi sallama. Amma me yasa yake ta maimaitawa a duk inda ya faɗa sai ce an yi sallama? Saboda muhimmancin sallamar a gare mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗaya daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi shine idan ya haɗu da shi ya masa sallama. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As a cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa umarni ne daga gare shi abubuwa guda bakwai musulmi ya yi wa musulmi. Akwai iyadatul marid, idan mutum bai da lafiya ka je ka gaida shi, haƙƙi ne. Akwai ittiba'ul jana'iz, idan mutum ya rasu a raka shi makabartarsa, haƙƙi ne.
Idan waɗansu sun yi sun ɗauke waɗansu, amma a rasa kowa, to dukkan al'umma sun yi laifi. Akwai wannan ifsha'us salam, shine a watsa sallama. Akwai nusratu da'if, a taimaki mai rauni. Akwai aunul mazlum, a taimaki wanda aka zalunta a kwatan masa haƙƙi. Akwai ibrarul muqsim, idan mutum ya yi rantsuwa ya ce wallahi sai ka yi kaza, kar ka kunyatar da shi, ka kuɓutar masa da rantsuwarsa. An gane ko? Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abu Huraira ya nuna cewa idan mutum ya haɗu da ɗan uwansa musulmi ya yi masa sallama, yin wannan sallama ɗin ba ma wannan ba ma, Annabi sallallahu alaihi sallama wani ya zo wuri ya zauna sai ya ce assalamu alaikum, Annabi ya ce kana da 10 sallallahu alaihi sallama. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce kana da 20. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, ya ce kana da 30. Kar kai wa kanka rowan wannan. Mafi karanci shine assalamu alaikum. Wanda ya ce wa rahmatullah ya fi kalada, wanda ya ƙara da wa rahmatullah wa barakatuhu ya fi kowa cikin lada, yana da 30. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi ibn Salam yake cewa ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shigowa Madina, na ji shi yana faɗar wannan: ya ayyuhan nas afshu salam wa at'imu ta'am wa silul arham wa sallu wan nasu niyam. Ya ku mutane, ku cika waɗannan abubuwa guda huɗu: ku riƙa yawan yaɗa sallama, ku riƙa ciyar da abinci, ku riƙa sada zumunci, kuma ku riƙa sallar dare. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku cika da imani ba sai kun so juna. In gaya muku abin da zai sa ku so juna da gaske shine ku riƙa yawan yaɗa sallama. Haka dai sallama abu ne mai kyau. A cikin Alƙur'ani Allah ya yi ta maimaita muhimmancin sallama: wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakatan tayyiba. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا. Waɗannan suna nuna muhimmancin sallama kuma ga kowa. Hadisin Abu Hurairah da ɗazu zan kawo shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma hadisi ne cikin Bukhari da Muslim, yake cewa wato ka yi sallama wa duk musulmin da ka gani, sawa'un ka san shi ko baka san shi ba. Ka yi sallama wa duk musulmin da ka gani, ko ka san shi ko baka san shi ba. Ya ce at'imi ta'am, ka ciyar da abinci. At'imu ta'am, ku ciyar da abinci. Sai ya ce kuma wasallim ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Don haka ba a zaɓen musulmi a wajen sallama, ba a ce wannan wane ne, wannan ɗan meye, wannan duk wannan shiriri ta ce kawai irin ta gargajiyanci. In ba aka ba, duk musulmin da ka gani kawai kamar sallama. Sannan duk musulmin da ya maka sallama ka amsa, ba sai ka binciki shi ɗan menene ba. Sallama ba ruwanta da menene, wannan daga baya kwa tattauna. Amma in dai musulmi ne ya maka sallama, kai maka masa sallama. Ina fata an fahimta.